Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yayin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ke shirin sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, wasu sun fara kafa ayan tambaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Yayin jita-jitar sauya shekar jagoran Kwankwasiya daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC na kara yaɗuwa a shafukan sada zumunta. Jama'a da dama suna kafa ayar tambaya ganin yadda adawan siyasa ta yi ƙarfi tsakanin Ganduje da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda jama'a da dama suna dinga kafa ayar tambaya da cewa idan Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC suka haɗe da Ganduje, wa zai sayar da ɗan takarar gwamna a 2027 a Kano? Yayin da ake raɗe-raɗen yiwuwar sauya shekar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyya mai mulki na APC ke ƙara ɗaukar ɗumi. Wasu majiyoyi daga cikin jam'iyyun sun bayyana yunkurin tsohon gwamna na Kano ya haifar da fargaba da tsoro cikin jam'iyyar. Majiyoyin jam'iyyar sun bayyana wa jaridan Tribune cewa wannan yunkurin ya samo asali daga yarjejeniya tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da jagoran NNPP na janyo rashin jin daɗi a ɓangaren shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Sanata Barau da ke neman tiketin takarar gwamna a 2027. Majiyoyin jam'iyyar sun ce idan babu wata tangarɗa, ana sa ran Kwankwaso zai gana da shugaba Tinubu bayan ya dawo daga tafiya zuwa Faransa da Birtaniya. Wani jigo a jam'iyyar ya shaidawa Nigeria Tribune cewa shugaban jam'iyyar APC na Kano yana samun ƙarfin gwiwa daga wasu masu ruwa da tsaki a Abuja da aka iya rasa komai sakamakon kusanci da ake samu tsakanin shugaban ƙasa da Kwankwaso da 'yan majalisar NNPP. Majiyar ta kara da cewa an sha albashin baiwa 'yan majalisar NNPP da ke shirin sauya sheka tiketin kai tsaye domin dawowa majalisar tarayya. Yanzu haka dai rahotanni sun tabbatar da Sanata Kwankwaso ya bar Kano zuwa Abuja. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan dawowar Tinubu da balaguro da ya yi. A wani hannu kuma ku ji jami'an 'yan sanda a jihar Kano sun hallaka wani shahararren ɗan taba kuma wadda ake zargi da aikata fashi da makami wadda aka fi sani da Baba Beru. Baba Beru ya rasa ransa ne a ranar Talata bayan ya yi yunkurin kai hari kan jami'an 'yan sanda a unguwar Kwamaja da ke birnin Kano. Masanin kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ya bayyana a shafinsa na X. Rahotanni daga Ganau da majiyoyi sun nuna cewa lamarin ya faru ne yayin da wasu jami'an 'yan sanda ke gudanar da sintiri na yau da kullum suka yi arangama da Baba Beru. Wani shaidar gani da ido ya bayyana cewa lokacin da 'yan sanda suka nemi kama Baba Beru, sai ya fusata ya fito da wuka da ya nufi jami'an da niyyar kai musu hari. Wannan matakin nasa ya tilasawa jami'ai su ɗauki matakin kare kai ta hanyar amfani da ƙarfi. A nan take suka harbe shi, kuma hakan ya janyo ƙarshen firgici da fargaba da mazaunan yankin ke fama da shi sakamakon aikata laifuka da ke da nasaba da marigayin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.